Suna harkan provision, suna sayar da taba, amma shi ba ya sha, amma yana sana'a sayar da taba. Sai ce ai shi sayarwa yake da aka sana'a sace, amma shi bai sha. A tunaninsa, a yanayin yadda yake kai da nan ba laifi yake ba, sayarwar da yake ba laifi ba ne tunda bai sha. Shi ya ɗauka cewa shan ita ce laifi, sayarwa ba laifi ba ne. Duk abin da aka haramta shi, to sayar da shi ma haramun ne. Jama'an, gano wannan abin da kyau? Duk abin da aka ce haramun ne, siyar da shi haram ne, cin kudinsa haram ne. Wannan duka abin da ya tabbata a musulunci kenan. Sai yasa zaka samu mutanen da suke gaggawa wajen gina masallatayya, inda har ka fa san dukiyarka ba ta halal ba ne, to kakkai tsammaci wani lada a wajen Allah subhanahu wataala. Amma duk wanda ya zo ya sallah masallaci yana da lada, amma shi kan bai da ko kwabo a wajen Allah, tunda baka nemi dukiyar ta hanyar halal ba. In dai har kana so Allah ya amshi aikinka, to tsarkake aikinka. Kana so Allah ya amshi dukiyarka, tsarkake dukiyarka. Har kullum ina zo irin wannan babin sai ya riƙa kawo misali da babban dattijan na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Har kullum ina cewa dan da malamai za su ɗauki ɗabi'a da salo irin ta Malam Abubakar Gumi ko, to da ba ƙaramin gagarumin nasara da a samu ba wajen yaƙi da barna. Amma galibi za ka samu malamai sun sake wannan tafarki ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai dai sunnar fa a baki, amma Allah da aikin mun watsar da sunna. Yanzu ka je ka tambayi labarin Cancangi. Cancangi kowa ya sani, Cancangi attajiri ne. Amma lokacin da Cancangi ya zo wajen Abubakar Gumi ya kawo mashi zakka, Abubakar Gumi ya ce ba za mu aishi zakkan ka ba masu. Ya ce aka raba kallahu, saboda me? Ya ce mun ji labarin kana harka da kamfanin giya. Ba fa shi ke sada giyar ba, a'a, yana harka da kamfanin giya. Ma'ana a cikin kuɗin da yake samu akwai riban da yake samu ta kamfanin giya. Abubakar kuma ya ce ba za mu anshi dukiyarka ba sai ka je ka tsarkake dukiyarka sannan za mu amsa. Jama'a, kun ji fa? Wannan fa shine silan da yasa Cancangi ya daina, ya yanke alakarsa da duk wata harka wanda ya shafi haramun. Daga baya sai mala ya fara amsar mai abin da Cancangi ya kawo. Ma'ana idan kai din ba mutumin kirki, abin da kake nemowa ba halal ba ne, ba ma san shi, ba ma san ka. Haka Abubakar Gumi yake. Amma yau malamai suke wayan gari suke yin kamfen ga barayin gwamnati, da kansu suke kamfen gare su, suke ba su kariya, ba don koyo sai don saboda kawai su samu me, su samu wannan ɗin nan, su samu kuɗi. Yau aka samu malaman galibi bakin su ya rufe. Me yasa? Ba za su yi magana akan corruption ba. To da galibi wanda suke ba su kuɗi suna sa corruption suke ci. An baka ka shi corruption, to ya za a kuma kai wa'azi akan corruption? Ba zai yi ba. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa aka samu naƙasu wajen nuna ma al'umma gaskiya. Malam Abubakar Gumi ya bar tarbiyya ma malamai wanda suka iya riƙe tarbiyyar nan. Malam Abubakar Gumi kaɗan ne daga cikin malamai, galibinsu sun watsar da tarbiyyar da Abubakar Gumi ya ba su. Jama'an, gano na abin da kyau? Da a ce kowane irin mutum zai ɗauki tarbiyya irin ta Malam Abubakar Gumi, zai tsira da mutuncinsa. Babu ɗan siyasan da ya isa ya rena ka. Ka zo ka ɗebo kuɗi ka kawo, mun san kuma kana da kashi a gindinka, sai mu ce ba masu. Saboda ɓarawo. Me yasa ba za ku wasa? Saboda kai ɓarawo ne, ka saci kuɗin al'umma, da aka kuɗin al'umma ka ɗauko ka kama, da aka ba masu. Za ka kwana, za ka rayu cikin 'yanci da izza. Ana kallo EFCC na bin shi har gida tana cakumansa, amma ya zo ya ɗauko kuɗi ya ba ku kwansa, to ku ce mi gobe. Allah baya son irin wannan aikin. Allah ta'ala ka shirya. Mau'izatun, wa'azi. Aina man hassana al-husun al-mushayyadata wa tarasa? Ina wa'inda suka gina bene, suka yi katanga, suka yi bene, suka sa 'yan gadi? Ina wanda suka gina gidaje bila-bila da sauransu da kwatas kwatas da waye, ina ne aka sa 'yan gadi, aka sa tsaro?